A ranar 24 ga watan 11 na shekarar 2025, shahararren tauraron fina-finan India Dharmendra, wanda aka fi sani da laƙabi Heyman, ya rasu bayan doguwar jinya. Ya rasu yana da shekara 89, lamarin da ya bar babban gibi a masana'antar Bollywood, wacce ya yi wa hidima fiye da rabin ƙarni. Rahotanni sun nuna cewa ya rasu ne a gidansa da ke Mumbai bayan samun matsalar ɗaukewar numfashi. Mutuwar tasa ta girgiza masana'antar Bollywood ganin irin gagarumin gudunmawar da ya bayar a tsawon sama da shekara 60. An haifi Dharmendra Kawal Kishan Deol a ranar 8 ga watan Disamba a 1935 a ƙauyen Nasrali na jihar Punjab. Iyayensa ba masu arziki ba ne, amma suna cikin matsakaicin hali. Mahaifinsa malamin makaranta ne, wanda daga bisani ya zama shugaban makaranta. A rayuwarsa, Dharmendra bai bi sahun iyayensa ba wajen sana'a, maimakon karantarwa ya zaɓi harkar fim. Ya fara fitowa a fim ɗinsa na farko a 1969 mai suna Dil Bhi Tera Hum Bhi Tera, kuma cikin gajeren lokaci ya samu farin jini saboda kwarjininsa da ya fito a idon jama'a. A tsawon shekaru, Dharmendra ya yi fice a fannoni daban-daban: soyayya, ban tsoro, barkwanci da fina-finan yaƙi. Ɗaya daga cikin manyan fina-finan shine Phool Aur Patthar a 1966, wanda ya zama masa mataki da ya ɗaga darajarsa sosai. Ya kuma haskaka a fina-finan Hakikat a 1964, wanda ya bayyana yaƙin India da China. Amma babu wani fim da ya fi bashi suna kamar Sholay a 1977, inda ya taka rawar Veeru, wacce ta tabbatar da shi a matsayin gwarzo a zukatan masu kallo. Dharmendra ya nuna bajinta a barkwanci ta hanyar fim ɗin Chupke Chupke da kuma salon jarumta a Mera Gaon Mera Desh. Fitowarsa a waɗannan fina-finai ya ƙara masa farin jini da ƙauna a idon jama'a. Baya ga fitowa a fim, Dharmendra ya yi fice a bayan fage a matsayin mai shirya fina-finai. Ɗaya daga cikin manyan nasarorin shine fim ɗin Ghayal, wanda ɗansa Sunny Deol ya fito kuma ya samu yabo sosai. Ya lashe manyan lambar yabo da dama, ciki har da Filmfare Time Achievement Award a 1997 da Padma Bhushan daga gwamnatin India a shekarar 2012. Dharmendra ya shahara saboda kyawawan halayensa na kirki, tawali'u da kusanci da masoya. Duk da shahararsa, ya ci gaba da rayuwa mai sauƙi, yana tuƙa babur, yana noma, sannan yana ba da shawarwari a kafafen sada zumunta. Wannan hali nasa ya ƙara masa daraja a zukatan mutane. Game da addininsa, tun da farko Dharmendra mabiyin addinin Sikh ne. Sai dai a 1980, lokacin da zai auri matarsa ta biyu, Hema Malini, ya musulunta, inda ya ɗauki sabon suna Dilawar Khan. Marigayin ya bar iyalinsa, matarsa ta farko Prakash Kumar, matarsa ta biyu Hema Malini, da 'ya'yansa Sunny Deol, Bobby Deol, Esha Deol da Ahana Deol. Babu shakka mutuwarsa ta bar gibi mai girma a masana'antar fina-finan India, Bollywood, ganin cewa ya fito cikin fina-finai sama da 300 a rayuwarsa. Duk da haka, aikinsa zai ci gaba da rayuwa a zukata da tarihin Bollywood. Muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ku ci gaba da bibiyar mu a MGR Broadcast domin samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni har ma da tarihi. Kar ku manta ku yi liking da share ku.